Da cewar akalla dai a nan Kano akwai kafafen yaɗa labarai guda 13 baya ga masu social media. Da yau za mu gabatar da shiri na kai tsaye tare da madugun daga Kwankwasiya kuma jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A gaban ka, Your Excellency, akwai kafafen labarai da suka haɗa da Dala FM wacce Garzali Yakubu ya zo, Shehu Bala Kabara daga Arewa, Adamu Abubakar Gamo daga Radio Kano, Idris Muhammad Abdu daga Express, Aisha Lawan Yan Dafi daga Kankanawa, Umar Abdulkadir Datti daga Guarantee Radio, sai ya Haruna Kano Freedom, Abdullahi Kima kuma daga Nasara Radio, Tukur S Tukur Rahama Radio, Bashir Abubakar Sharfa Freedom, Aliyu Safiyan daga Aminci, Shazali Fada daga Farawa, Naziru Isaku daga ARTV. Excellency, a madadin dukkan wannan kafin ya labarai gaba ɗaya, muna taya ka murna nasara da ka samu a kotun nan ta ƙoli. Kai tsaye za mu baka dama ta shimfiɗa bisa godiya ga Allah nasarar da ka samu a wannan lokaci. Excellency, gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum. Na farko na so in fara da godiya ga Allah da ya ba mu wannan nasara. Wannan nasara ba nasara ta ce a matsayina na Rabi'u Kwankwaso ba kawai. Nasara ce ta dukkanin al'ummar jihar Kano da mutanen Najeriya da ma masoyan wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya. Kuma nasara ce ga ita kanta judiciary, wato ɓangaren shari'a kenan. Nasara ce ga ɓangaren gudanarwa, executive, da ma su kansu 'yan majalisar ƙasa da na jihohi da dimokuraɗiyya gabaki ɗaya. Abubuwa da suka faru a wannan jiha tamu ba abubuwa ne waɗanda suke na daɗi ba. Bana mantawa, tun shekara ta 2019 aka shigo da wannan tsari na a ci zaɓe a ƙwace zaɓe. Wannan ya same mu a jihar Kano, kowa ya sani, ba sai an yi dogon bayani ba. Amma dai alhamdulillahi, a wannan lokaci matasanmu da sauran al'umma da 'yan kishin ƙasa, musamman 'yan Kwankwasiya, suka yi haƙuri bisa ga cewar bai kamata a yi wani abu wanda za a cutar da wani wajen dukiyarsa ko jininsa ko mutuncinsa ba. Haka muna kallo aka ƙwace wannan zaɓe tun daga wajen INEC, wanda a lokacin nan mun samu azzaluman ma'aikata a jihar Kano, da kuma jami'an tsaro su ma a lokacin nan sai da aka zaɓo waɗanda suke za su zo su yi zalunci, da waɗanda muke da su a nan zaunannu, wanda dama sun zo wannan jiha ne domin su cutar da al'umma. Haka muka bari muka yi musu Allah ya isa, kuma jama'a suka yi ta addu'o'i, wanda wannan da yawa waɗansu a ciki mu a tunaninmu bisa ga wannan addu'o'i wasu sun rasa rayukansu bisa ga addu'o'i na Allah ya saka, wasu sun rasa kujerunsu, wasu ma da yawa sun shiga gidan yari. Mu a tunaninmu saboda wannan la'anta da mutanen Kano suka yi, kuma kusan duk da baki ɗayansu wanda muka sani aƙalla sun zubar da mutuncinsu, sun zubar da darajarsu. Wasu suna da na sani, amma waɗanda suke Allah ya ƙi ƙasar da zuciyarsu bisa ga zalunci suna ganin har yanzu daidai suka yi. Wannan ta wuce, wannan lokaci ya zo na zaɓen da ya wuce ta shekara ta 2023. Kowa ya san irin gwagwarmaya da aka yi a jihar nan, 'yan kishin ƙasa da duka 'yan kwankwasiyanmu da sauran al'umma masu son ci gaba da zama lafiya a wannan jiha. Aka haɗu aka yi aiki ba dare ba rana wajen kamfen da abubuwan da muke ganin ya kamata a faɗe su wanda suke cikin wannan aƙida tamu, muka gaya mutane, kuma dama dai sun san tsarinmu. Jama'a suka fito duk da tunanin ba mu da kujera ko ɗaya a National Assembly.
'Yan kujerunmu jefi-jefi a cikin State Assembly, ba mu da kansiloli, ba mu da ciyamomi ko guda ɗaya a jihar Kano. Ba mu da wani wanda aka ba wata kujera ko yake da wani muƙami. Waɗansu ma da yawa 'yan kasuwa ne da sauran masu hali, in ka je ko suka gan mu kau da kai suke yi, saboda suna ganin in an ci ma ƙwacewa za a yi, kuma su suna ganin ma kamar za a iya cin zaɓen. Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, ko ba abin da za mu ce da mutanen jihar Kano sai godiya. Aka zo zaɓen nan, ba mu da INEC, ba mu da jami'an tsaro, ba mu da sauran mutane waɗanda za su ce a yi a yi, daga talakawan jihar Kano sai 'yan kishin ragowar kishin ƙasa, sai kuma Allah da yake bayan mu, domin Allah yana duba irin zuciyar jama'ar jihar Kano, yanda aka yi ayyuka a baya a matsayin gwamnatinmu ta Kwankwasiyya, kuma aka ga inda wa'anda muka yi musu aiki shekara ta 2015 suka samu darajarmu, suka shiga cikin riganmu, suka yi nasara a zaɓe. Kowa ya ɗauka za a ci gaba, muna gabas suka ɗauki yamma. An ga irin abin da suka yi, musamman wannan shekara 4 da suka yi ta haramun. Wannan ya tada hankalin al'umma gabaki ɗaya. Wannan ya kawo nakasu, ya kawo ci baya a jihar Kano. Wannan ya kashe zuciyar mutane da yawa, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. A wannan lokaci mafi yawan mutane ba su san hagu ba, balantana su gane ina ne dama. Abubuwa da suke na ba daidai ba aka mai da su kamar su ne daidai, na daidai ɗin aka mai da su ba daidai ba. Kuna ganin irin abubuwan da aka yi a jihar Kano lokacin da na zama gwamna 1999, musamman lokacin da shari'a ta shigo. In an ce da ni a jihar Kano zan yi yawan ran da zan ga an tafi masallacin Idi ana sayar da gurin, ana kasuwa, ana rumfuna, ba yadda za a yi zuciyata ta yadda. In an zo an ce za a yi jami'a, an yi jami'an nan, wani zai zo ya rushe jami'a, a kori yara sama da 2,000, ya ba kansa da 'yan uwansa fili a yi shopping mall a jami'a, ba zan yadda ba. Ba magana ake irin ta su polytechnic, ga gidan malamai, ga gidan wanda aka ba 'yan lele ko wanda aka sayarwa, su ma kaga inda kishi ba yadda za ka shiga cikin irin wannan tsarin. Ba maganar badala muke da sauran abubuwa waɗanda suke ba. Da yawa mutane kowa ya shiru, aka ƙyale, aka yi ta yin wannan abubuwa. Duk da mu a kamfen ɗinmu muna cewa mun samu nasara za a gyara. An zo a jihar Kano yara ana ba su ƙwaya. Kafin in bar gwamnati shekara ta 2015, sai da na tabbatar duk wanda yake tare da mu da ma wanda ba sa tare da mu, wanda suke shaye-shaye an kama su, an kai su Kiru, sun samu sauƙi, mun sa su a ɓangarori da yawa na gwamnati, wasu kuma an koya musu sana'a an ba su. A sani na ba mu tafi mun bar wani mutum wanda za a ce wannan wani lalatacce ba ne a titin Kano. Wanda suke lalacewa su ta yawa an ɗauki mataki a kansu, ko kurkuku ko waɗansu abubuwa, domin al'umma su amfana su samu walwala. Amma a cikin shekara 8 sai da garin nan ya zama duk wata mata tsoro take ta fito bayan magariba. An ce ma da rana ma ko da yamma tare su ake a ƙwace jakunkuna, tare su ake yi a ƙwace wayoyinsu, yara su tsallaka gidajen mutane su yi abubuwa marasa kyau. Wannan jiha ta zama ƙwacen filaye, ƙauyuka da garuruwa, daga ciki har da ta local government ɗin, shine abin da ake yi. Ya zamanto mutane ba wani wanda zai ce a bari kar a bari. Mu da muka zo muna gyara ma waɗansu da suke yi, mu ne muke yin ba daidai ba. Duk wannan abubuwa ne waɗanda muka samu kanmu a cikinsu. Ma'aikatan gwamnati sai abin da aka ba su a albashi, masu fansho, masu gratuity sai abin da hali ya yi. Mutane waɗanda suke 'yan kasuwa a duka kasuwannin nan mun gani da idonmu, a tafi ƙofar rumfarka a kafa maka lamba, a je a sayar da ƙofar rumfarka in kai ba za ka saya ba. Kan sama ɗakin ɗinka a ce sai ka sayar ko sai ka ko ka saya ko a sayar. Dukkanin abubuwa ga su nan ɓangarori na ko'ina. Duk wani abin da za a zo na tsari, garin nan babu wuta, Ba inda za ka je ka samu wutar lantarki a kan titi, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Alhamdulillahi, ko ɗazu muna ta magana da waɗanda suke jawo wuta ta Fanshekara, amin ta Tiga, wacce za a zo da ita a ba cikin garin nan, a ba su Kwankwasiya da Bandarawo, amin da Amana, a ba sassa daban-daban waɗanda ake da su, wanda za a iya ba su domin inganta rayuwar al'umma. Kuna ganin duk abubuwan da muka fara tun kafin ma a zo yanke hukuncin nan, Allah ya taimake mu, gwamnatin da muke da ita ta gamsu, gwamna ya gamsu da cewar abu wannan layi shine na Kwankwasiya, shine ɓullewa. Kuna ganin auren zawarawa da aka yi, abin sha'awa. Kuna kallo yaranmu 1001 wanda suka tafi ƙasashen duniya. Ko yau ɗin nan an kawo report ɗinsu, suna ta cin jarabawarsu, kowanne sakamakonsa A A A A A ke ta samu a jarabawa. Kuna ganin yaranmu waɗanda muka tura su makarantu na kuɗi a wancan lokacin da nake gwamnati, tun da muka tafi ba a biya musu ba, yanzu gwamna ya biya musu kuɗinsu. Yanzu jira ake ma ya samu nutsuwa a zo a yi bikin ba su certificate ɗinsu daga waɗannan jami'o'i irin su Alkalam da irin su Bells University da su Crescent da sauransu. Dukkanin wannan za a zo a ba su certificate ɗinsu domin su ci gaba da harkokinsu. Dama dai mun ba makarantun haƙuri, sun ƙyale sun yi NYSC. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Kuna ganin tsarin da muka fito da shi na yara masu karatun allo ɗin nan, musamman wanda ba su taɓa zuwa makarantar boko ba. Ni na ce zan ɗauki 100 a hirar da muka da ku a nan wancan lokaci. Gashi nan mun gyara, mun gama aiki ga baki ɗaya, za mu ɗauka, kuma in ce mun riga mun ɗauka. Amma yayin da za mu ɗauka ɗin nan, muka ce su zo, yaro sama da 7,000 ne ya zo. Saboda haka a matsayina na mai ba gwamna shawara, amma wanda ba a biya, na gaya masa cewa ya kamata tun da akwai School for Islamic Studies guda 44 da muka yi, kuma duka muna da labarin gwamnati inda muka tsaya nan ta ba su. To yanzu gwamnati ta yarda za ta ɗauki yaro, ta ware makarantu huɗu, kuma kowanne wace makaranta za a ɗauki yaro 300 bana, 300 baɗi, 300 wata baɗin. Saboda haka za a ɗauki yaro banan nan a cikin wa'annan dubban da suka zo, 300 uku sau huɗu. Saboda haka 2,000, 1,200. In ka tara da nawa guda 100 ɗin wanda zan yi a nan, 1,300 kenan. Wanda duka yanzu ana nan ana ta ci gaba da tsare-tsare, inda muna sa ran Allah da nan da 'yan kwanaki kaɗan gwamna zai ƙaddamar da wannan yara. Kuma jama'ar jihar Kano da ma na Najeriya za su yi mamaki. Ni na sani irin wannan yara domin mun yi mu'amala da su da yawa. Yaron da ya haddace Alƙur'ani, yaron da zai rubuta maka Alƙur'ani, to ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma muna sa ran Allah da wannan ƙwaƙwalwar tasa za ta zama kamar kwamfuta. Karatun da muka yi mu a lokacin na firamare shekara 7, daga baya aka mai da shi shekara 6, a shekara 1 za su yi. Za su yi junior shekara 1 sakandare, za su yi kuma senior shekara 1. Kuma wannan tsari ba wai kawai za su je su yi karatu ne na Arabiya a ba su certificate ba. Yayin da suka gama sun yi sakandare, mutum yana so ma sai shiga siyasa, ya zama kansila, kai har ya zama shugaban ƙasa a wannan ƙasa. Kaga an buɗe masa wata taga wacce take ta musamman, wacce take zai gane kuma zai iya Turanci kamar inda ya iya Larabci ko ma fiye da haka. Kuma ba kawai za ka je ka yi karatu na Arabiya ba ne, za su ɗauki umbayas wanda yake ya haɗa da irin wannan harkar karatu na Arabiya ko na addini, sannan kuma za su yi sciences da arts kamar yadda ake a kowace sakandare. Burinmu shine Allah dan Allah ba mu yawa sai mun ga profesoshi a cikinsu, kamar inda wannan yaran muka tura su ƙasashen waje muka samo su, suka dawo suka zama mana abin alfahari. Kuma babban abin sha'awa shine mun yi tunani, saboda mun ga yara wanda suke da sun yi 'yan abubuwan su na Islamiyya, suna da ɗan bokon su a cikin wanda suka zo. To muka yi niyya mu je mu samo musu guri a Egypt. To na je, an samu ɗan saɓani lokacin da na je, shi wanda za mu gani Sheikh Al-Azhar baya kusa, Na yi kimanin mako ɗaya ban iya ganin sa ba saboda waɗansu 'yan lalurai daga ɓangaren su. Amma alhamdulillahi yanzu sun ba da lokaci za a je za a gansu, za mu sake ɗiban waɗansu daga cikin wa'annan ɗin su ma a tura su cikin gaggawa su je su yi karatu, tunda za su iya yin karatun da ake yi a can a halin yanzu. Abubuwa ga su nan, alhamdulillahi, gwamnati tana ta yin ƙoƙari na harkar ilimin ta kowace ɓangare, tun daga firamare har sakandare. Ina sane da cewa ana ta gyara wannan Governors College, wacce makaranta ce wacce muka yi ta da manufa mu ware ta kamar da muka ware, a koyar mata da abubuwa, a koya wa yara, a zaɓo yara masu ƙwari, masu na ce ƙwari na maganar waɗanda suke masu ƙoƙari sosai, a zaunar da su tun daga safe har ƙarfe 4. Kuma dama akwai tsarin ba su abinci a makarantar, haka muke ta ba su abinci. A ƙarshe kun san duk abin da ya faru, kamar wannan makaranta duk an kashe ta, aka je aka raba ta, aka yi wata sunan wata makarantar, aka yi abubuwa. Yanzu gwamna da yana nan ana ta gyara a kanta da sauran gurare wanda ake ta gyarawa. Burinmu shine a Kwankwasiyya, ba tare da damuwa wa yake gwamna ba ko wa yake kansila ko wa yake chairman, saiti ne na a gyara ƙasa. Burinmu jihar Kano ɗin nan mu fita daga ciki. Kowa san halin da ake ciki yanzu na tsaro, kowa san halin da ake ciki na tattalin arzikin ƙasa, kowa ya san yanzu halin da muka samu kanmu a ƙasar nan. Mu muna ganin in Allah ya yarda muna da dama da za mu iya canza akala daga halin da ake ciki yanzu, aƙalla mu a wannan jiha, domin ita ce dai tamu wacce ake da gwamnati wacce zaka ce ta ɗan Kwankwasiyya. Muna so mu ba da samfur, mutane su gani, al'umma su gani, a cikin babu a yi abin da yake mutane za su yi mamaki ko za su daɗa fahimtar tsarinmu. Kuma wannan aiki da muka yi na baya, kowa ya san Rabi'u Kwankwaso bai ci bashin ko kwabo ba daga wani kamfani ko wani banki ko wani guri. Yanzu ga wannan gwamnati ta zo, kuna jin basussukan da aka ci a baya, amma cikin yardar Allah da kyakkyawan niyya aka shigo da kyakkyawan aiki. Kuna ganin abubuwan da aka yi a jihar Kano a ɗan tsakanin nan. A sanin mu gabaki ɗayan mu, gwamna har yanzu bai ya ci wani bashi daga wani banki ko daga waɗansu gurare ba. Wannan shine daraja da muke da ita a cikin wannan tafiya tamu. Allah ya albarkace ta, domin Allah yana duba zuciyarmu kuma Allah yana duba aikinmu. Kuma na tabbata cikin yardar Allah wannan shekaru da gwamnatin nan za ta yi a wannan zaɓe na farko da ma na gaba da wanda za a zo a yi, in Allah ya yarda jama'a za su ga canji ba kaɗan ba a wannan jiha tamu. Kuma na tabbata gwamnoni daga wasu guraren ma za su gaba da zuwa suna neman samfur, domin akwai wanda ya gaya min cewar a cikin su gwamnoni ya yi niyyar zai tara, zai kai yara 50 ƙasar waje, ya rasa yadda zai yi da canja kuɗi, kuɗi sun yi, naira ta yi ta karye. Amma da ya ce an ce za a kai 1001, kuma ya ga tafiyar har ana rabon daloli ya gani a cikin jirgin sama, saboda haka ya tabbata abin gaske ne. Yanzu sun rasa ma mai za su yi da wannan guda 50 ɗin. Irin wannan abubuwa ne waɗanda suke muke godiya ga Allah. A nan nake daɗa jinjina wa mutanen Kano, jinjina musu tun lokacin zaɓe, jinjina musu tun da muka shiga wannan harka ta kotu. Mutane an yi addu'o'i a jihar Kano, da maƙiya da masoya duk sun faɗa, an yi addu'a, an yi addu'a akan Allah ya tabbatar da alherin da yake cikin wannan zaɓe namu na jihar Kano, kuma Allah ya tabbatar da shi. Abba K Yusuf ya sami nasara, kuma in Allah yarda zai gama term ɗinsa, kuma in Allah yarda ya ma yi abubuwa da yawa second term da sauransu. Wannan jinjina tana da yawa, musamman ganin yadda waɗansu da yawa wanda muka samu labari wasu ma sun rasa ransu, rayukansu, waɗansu da yawa sun samu lalura rashin lafiya, musamman masu hawan jini. Wani da aka zo ana masa waya aka haɗa ni da shi muka gaisa, shi yawo yake da maganin hawan jini, yawo yake da maganin bugun zuciya da sauran irin waɗannan abubuwa. Dukkaninsu abubuwa ne waɗanda suke nuna irin mutane, yadda mutane suka damu. Domin duk wanda ya sani ya san kamar bambanci ne tsakanin Duhu da haske. Jin daɗinmu shine mutane sun gamsu, musamman matasa sun yarda da dukkanin abubuwan nan don su ake. Ina gode wa matasa da sauran al'umma, musamman wanda suka je taron gwamna. Tun ƙarfe 8 ya baro Kaduna, amma kafin ya zo ya gama tsakar dare ta yi a jihar Kano. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma aka yi lafiya, matasa suka fito, aka yi taro lafiya, aka gama lafiya. Ba mu ji wani cewa wani ya buge wani ko ana faɗa da wani ko wani ya tafi kaza ko an kashe wani. Wannan babban abin alheri ne. Ayya ko maƙiya duka darasi ne. Muna da labari ranar da za a ba da yanke hukunci, mutane irin tanajin da suka yi na irin ta'adi ta'asa da za a yi a jihar Kano, yadda suka ɗauko motoci da makamai aka shigo da su Kano. Inda wata ƙasa ne wa'annan mutanen kamata a yi ko dai su bar aiki wannan alƙalan ko kuma a kore su daga cikin aiki, domin babu wani abin da kuma za su sake faɗa. Mutanen na ƙarshe suka ce ga wanda ya ci zaɓe kuma an ba shi zaɓensa. Haka mutanen ne suka laɓaɓo suka shigo za su yi ta'adi, haka suka laɓaɓa suka kwashe motocinsu da makamansu. Wannan muna sane da labarin. In an yi kashe-kashe, in an yi ƙone-ƙone, su je su ce Rabi'u Kwankwaso ne, duk sun sai huluna za su ba yara, a ce Rabi'u Kwankwaso ne ya shirya aka yi kashe-kashe a Kano, su ne da gwamnatin tarayya. Wasu ma har faɗa suke a rediyo ko a waɗansu gurare yadda yake za a kama Rabi'u, za a kama su wane ne da sauransu. Duka irin wannan abubuwa ne waɗanda suke duka darasi ne. Wanda ya fi kowa asara, ni fa a fahimta ta, shine wanda ya ɗauko rigimar. Da a lokacin nan ɗan takarar su na APC ya ce shi ba zai shiga kotu ba, har ma ya ƙi yarda a sa sunansa a ciki. Toshi ya shigo ciki cewar shi ma in an ƙwace, domin su taɓa cewa in sun ci ba sai an ƙwace, magana ce ta ayi ƙwace. To mu mun sani ƙarya fure take ba ta gurbinta. Kano ta zauna lafiya. Duk wanda ya ga taron nan na zuwan gwamna Kano, ko su maƙiyan sai dai su ce aljanu ne, wadda aljanu muke aiki a jihar Kano. Wannan matasan namu su ne kuma suka zama aljanu, domin babu amsa, ba wani abin da za su iya faɗa. Duka irin wannan abubuwa ne waɗanda kullum muke gaya, musamman matasanmu masu tasowa: duk abin da za ka yi, ka yi alheri. Kar ka zama gwamna ko ka zama wani babba ka ce tsakaninka da mutane sai dai ka ɗauko makamai a sare su, ko a ƙona gidajen mutane, ko ka ba yaran mutane ƙwaya su sha, ko ka sa su su tafi su je su yi abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Duk wannan darasi ne. Yau gashi Allah ya taimake mu, jihar Kano ta zauna lafiya. Mu da muke shugabancin wannan tafiya tamu mun samu kwanciyar hankali, kuma na tabbata duk wanda yake ƙin al'ummar jihar Kano, waɗanda suke tutiyar da sai sun je asibitin Hasiya Bayero sun kori mutane, sun ɗaura dawaki da sauransu, ko sun ƙone Hasiya Bayero, sun kori marasa lafiya da sauransu, duk wannan abubuwa na tabbata da yawa daga cikinsu masu ɗan ragowar imani suna da na sani, kuma darasi ne a gurinsu, darasi a gurinmu gabaki ɗaya.
Salamu alaikum. A cikin bayanan da ka yi, babban magana ita ce maganar ilimi da kake a matsayin mai ba gwamna shawara. Ka yi maganar jami'a, ka yi maganar yara da za a ɗauka a kai makaranta, musamman wanda suka haddace Alƙur'ani. Makarantun firamare suna cikin wani hali na ƙaƙa da makarantun sakandare. Ta irin shawara ka ba gwamna a kan?
To, na tabbata shi kansa gwamna da shawarwarinsa, amma kamar yadda kowa sani, kowa yana da dama ya ba da shawara. Kuma na ji ma yana cewa zai yi suggestion boxes ɗin nan da muka yi wancan lokaci. Kowa ma ya je ya rubuta ya takarda, ba ni ne kaɗai ko wanda gwamna ya announce su ne za su ba da shawara kawai da za su bayar. Kowa akwai haƙƙi a kansa. Kar ka zauna kana ta suka, ai a unguwarku har yanzu ba a zo an kwashe shara ba. To ka rubuta ka ce a unguwarku akwai shara a guri kaza. Ai kaga wanda yake aikin shara zai aka kai masa wannan takarda, za su zo su gyara, za su yi abubuwa. Wannan maganar makarantar rana ɗaya in ka zo ko kuma a wata 7 Musamman irin wannan wata 7 ɗin da aka yi shi a cikin tashin hankali, a cikin propaganda, a cikin wato rigingimu. Ai dan Allah ya sa ma tsarin namu na gwagwarmaya ne, amma wanda ma ba su da rigima, kaje jihohi mafiya yawan su ba su ma daɗe da yin kwamishinoni ba. Mafiya yawan su babu wani abin da zaka je ka nuna ka ce ga wannan abin da suka yi a cikin wannan lokacin. Jihohi da yawa haka ake tafiya. Amma mu yanzu ka so mu ƙirga, Allah kaɗai san abin da zaka ƙirga, domin sai dai ka faɗi abin da kai zaka iya faɗa. Na tabbata magana ce ta lokaci, makarantun da muke da su na firamare da waɗanda muke da su na sakandare da manya-manyan makarantunmu duka yanzu an samu kwanciyar hankali. Na tabbata da kwamishinoni da dukkanin wanda ya kamata za a tsaya a jajirce a gyara. Burin Allah da nan kamar inda muka yi wancan lokaci, shekara 2, shekara 3, sai ana neman ina yara waɗanda suke shekarun makarantarsu ya kawo, ina yara wanda ke daga firamare. Ko da mun yi magana ga kwamishina nan taji, lokacin muna kwamishina, ina min kwamishina, sai da aka zo duk wanda ya cancanta ya tafi firamare ya tafi, duk wanda ya cancanta ya tafi sakandare ya tafi. Yawo ake kuma muna nema ina mai qualification na university, a zo a kai su. Waɗansu ma motoci muke kwasan su. Shi wannan gwamnan da yake ya zama maƙiyin al'umma, shi ne chairman na admission drive. Su suke ɗiba su kai jami'o'i, a tura su a buses, a yi waye, a yi waye. Yara yanzu sun zama manyan mutane. Kuma abin da mutane ba su gane ba shine, shi alheri ba abin da yake banda haifar da alheri. Haka sharri ba yadda za ka yi kai sharri, ka zo ka sassari mutane, ka je ka yi waye, sai ka ce a'a, kuma wannan kai ya zama maka alheri. Ai ba zai zama alheri ba. Saboda haka na san magana ce ta lokaci, gwamnati za ta yi concentrating a gyara makarantu da yawa, azuzuwan daga sama ma na shiga jirgin sama ina gani wani gurin bulo ɗaya ne na aji biyu, wani gurin bulo biyu ne aji huɗu kenan. Bayan kuma aƙalla ta shekara 6 yara sun kai shida, aji shida. Duk wannan abubuwa ne wanda za a zo, amma maganar lokaci ne. Kuma na tabbata za a duba irin su CRC ɗin nan yadda aka yi, yadda za a zo a gyaggyara, a himmata a kawo Kano a matsayin da ya kamata ta yi. Burinmu shine wannan jiha ta zama kamar wato samfur ce wanda gwamnoni a arewacin Najeriya, gurare da yawa yanzu za ka je ka fitar da street light, mutane sun kwafa sun gani, tunda an yi a Kano su ma ya kamata a yi, da irin su auren zawara wannan, irin su Karota, irin su waye, duka ga su nan kuma tafi kusa da kai. In Allah ya yarda kuma aka samu yawan rai, zai iya zama babban alheri a gare mu gabaki ɗaya.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bayan dai mai faruwa ta riga ta faru, an ji mai girma gwamna ya ci ƙofa a musamman tsoffin gwamnoni, kana ɗaya daga ciki, akwai kuma tsohon gwamna Sanata Malam Ibrahim Shekarau, akwai Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya ka kalli waɗannan abubuwa guda?
In ka zauna da kai da baka yarda a yi gini a masallaci ba, da wanda yake ganin sai an sai da masallaci, in kun zauna shawara ta ina za ku fara? Kaga akwai matsala. Da wanda iya yarda a biya fansho da garatuti, kuma wanda ya kamata kar a yankan wa kowa 7,000 ko 30,000 ko dubu wani abu, ko a biya albashi a kan lokaci ran 25 ga wata, ko wanda ya cancanta ba sai an tafi an je an nemi izinin uwar gida ko 'ya'yan gida a yi wani promotion a civil service ba. In ku zauna kuna shawara ta ina za ku fara, ina ne mahaɗa? Wannan maganar aƙidar nan da nake gaya muku ko jama'a, kishin mutanen ne zai wahala ne daidai. Mutane da yawa suna ganin ba daidai ba ne. Ka gani ba malami ba ne, amma wannan addinin nawa da gaske nake. A kan ka je ka ce za ka gina masallacin idi a lokaci na ba biliyan. Saboda haka akwai magana ta aƙida. In sun shiga abin kamar za su sa rayuwarsu akan layi a taka. Saboda haka za a iya yi, zai iya kwamiti, amma dai ni abin da na sani shine ƙwarya sai ta bi ƙwarya. Wannan tsarin namu, abin da muke yi tun kafin ma mu yadda mutane za su karɓe mu, muka tsaya a kansa. Da yawa waɗansu abubuwa lokacin 1999 sai ya ce ai Kwankwaso ai ba ya ganin mai girman manya, ba ya ganin wane ne. Ya dai ban da ba na ganin girman sa ba wanda nake zagi. Ka taɓa ganin na ce zagi wani babba? Ka taɓa ganin na ci mutuncin wani? Abin da muke yi shine me za a yi a ci gaba. Wani ya yi daidai da duka yara, ya yi daidai da manya. Wani abin manya za su ga cewar ai an ɗan buge musu wata bishiya da suka sa ko inda suke zama. Kuma wannan wahalar yau ta same ni kana dariya, gobe ƙarshen ta ninkin ta sai ta zo ta same ka.
Kar mutane lokacin da yake Boko Haram yana da ƙarfi, da kar mutane su shigo su yi ta'adi, su cutar da jama'a a cikin gari. Kuma muna da sane a lokacin nan masu shigowa da bindigogi su shigo da su a rarraba su a cikin jihar Kano. Duk wannan mun abin nan. To magana shi ne da a yi tashoshi a can, sannan ƙananan
Cewa menene manufar wannan kalamai, ya kuma ta kai ta kawo gashi yanzu an yi hukunci, Abba ya yi nasara a kotun koli. Hakan me yake nufi?
Wani ya faɗi ko wani ya faɗi ba? To a gaskiya wannan jawabi da na yi na sa 'yan rahohi raha kenan, na shigar da abubuwa kashi biyu. Akwai magana tayil, akwai kuma maganar siyasa a ciki, tunda a lokacin nan har yanzu ma dai ita ake yi. Duk abin da za ka yi, ka tsara fandisho na alheri, ka yi abin da yake ba zai cutar da kai ba, ba zai cutar da al'umma ba. Da yawa mutane in kai magana da su a rediyo ma ina ji masu turanci sai su ce politics is a dirty game. Kullum mu ko muna cewa politics has never been a dirty game. Inda dirty game ne, 1992 wannan lokacin ina Abuja, Deputy Speaker House of Reps. Da yanzu maƙiyan da nake da su manya da ƙanana, wanda yake da sun san da wani dirty ko ƙanƙantarsa, yau da ka zama biliyoniya in ka sani, sai su baka su karɓa. Saboda yawa suna ganin kamar ni ne babban matsalar su. Ba dan Rabi'u Kwankwaso ba da shi kenan duk cutar da suka yi wa Kano da suna nan. Ba dan Rabi'u Kwankwaso ba da su ne suka dawo suna dariya. Duk irin wannan daga nan ake tunanin ya za mu da shi. To politics is a very clean game. Kamar da gaskiya. Duka wa'annan abubuwa ne wa'anda suke wato na darasi. Abubuwan interview irin wannan ana yin ta ne domin yawanci mutane kowa ya ji kuma kowa ya ɗauki darasin da ya kamata, musamman mutane waɗanda suke matasa masu tasowa masu harkar siyasar siyasa ko kuma shugabanci kowane. Duk abin da za ka yi, ka sa alheri a zuciyarka. Waɗansu da yawa gani suke wa'annan yaran wani magani ake ba su ko wani ruwa suke sha ko wani abu. Ɗan adam yadda in ka samu, kai in ka samu zai samu. Ka yadda Rabi'u Kwankwason nan na zama kaza, kai kana da dama, kana ka samu sukuni. Kai ma mutum ne ko? Kai kana neman shugaban ƙasa ne? Ba ni nake nema ba, da ni da waɗansu, akwai kuma wani a kai. Amma za ka yi awo, oke, Rabi'u Kwankwason na samu, ni ne zan samu. In wancan ya samu, ni ne zan samu. Mai hankali kuma haka ake a kowace ƙasa, a kowane musamman ƙasashen da dimokuraɗiyya ce nisa. Yan jari hujja abin da suke shirya za su tauna ƙashin talaka, ya za su tsotse shi tafi da ƙasusuwansa a ƙirji ana ƙirgawa, su kuma shi kenan suna ta girma suna shan maganin cholesterol. Duk wannan abubuwa ne wanda ake aiki ake yi su a waje. Amma nan tun da har yanzu ana fama da talauci musamman waɗansu guraren Kano, mu alhamdulillah tun da mun ji da za a zo da kuɗi da atamfa da magi da taliya, aka ga an ci gaba ta wannan hanyar muka da samu nasara. Kuma wannan kaga ta ba mu ƙarfin gwiwa cewar tara wannan kuɗin ba alheri ba ne. Na farko tukuna za ka je ka ɗebo su sai ka bar sawu. Na biyu sai ne za ka zo ka ajiye su ma babban matsala. Kana gani da yawa yara sun fi yarda da sakamako fiye da surutu. Ana aiki, an yi aiki duk da gargadar da muka aka keto, amma an yi aiki ba kaɗan ba akan masu sai da ƙwaya da masu shan ƙwaya da kuma waɗanda suke yin wasu abubuwa ma wanda suka shafi ƙwayar a cikin gida da waje. Na tabbata yanzu gwamnati za ta samu nutsuwa. Abin da kake gani ma yanzu jefi jefi inda shi in Allah da sai ka nemi shi ka rasa. Kuma ina kira ga duk wani wanda suke sayar da irin wannan ƙwaya, ko 'yan Kano ko 'yan Najeriya ko ma baƙi, su kuka da kansu. Domin ba magana ce ta a kama ka ce za ka ba da kuɗi ba. Akwai kwamiti da za a ƙaddamar wanda yake shi kuma na Consumer Protection Council, wanda suke sayar da kayayyaki waɗanda suke marasa kyau ko magunguna ko abinci.
Ko waɗansu abubuwa suna cutar jama'a, mutum ba yadda zai yi, in ka kai ƙara ma wani guri, kafin ka je dama su gidansu ka kai ƙara. Saboda haka da yawa ana nanata cutar jama'a. Duk wannan dole za a ɗauki mataki a kansu domin a tabbatar da cewar al'umma sun samu sauƙi.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, bayan wannan hukunci da aka yi na kotun koli, ana ta raɗe-raɗi cewa ai kun zauna ne ta bayan fage, kun gana da su gwamnati mai ci a mataki na ƙasa, akwai yiwuwar ma za ku koma ku tsallaka jam'iyyar ta APC. Ana ta yin maganganu, menene gaskiyar wannan?
To, akwai wanda suka yi min tambaya, ina jin kun ji labari, na gaya masa ce ni ba a zauna da ni an yi wata shawara ta me za a yi ko za ka shiga jam'iyya ko ba za ka shiga jam'iyya ba. Amma abin da na sani shine mu fa ƙofar mu a buɗe take. Kai ma in za ka tashi nan kana da abin za ka gaya mun bayan sun tafi ka saurara, sai mu magana da kai. Mu ƙofar mu a buɗe take, siyasa muke yi ko mu mu nemi waɗansu su shigo, waɗansu ma su nemi mu shigo, amma fa yanzu kowa da hankalinsa da wayansa. In ka gaya min abin da yake daidai wanda zai taimaka mana, zai taimake ka, ba hasada muke maka ba, zai taimaki al'umma, babu matsala. Ko da wane ne za mu zauna, ko da wane ne za mu yi magana. Amma dai darajar mu da gogewar mu a cikin wannan tsari, ko da mu yi kowa wayo ba, babu wanda zai mana wayo. Ko nawa haka muke tafiya.
Excellency, akwai batu da ake da cewar bayan wannan yanke hukunci, ko kuma shi kafin a yanke hukuncin, akwai batu da ake da cewar kuna zama da su Atiku Abubakar ko wannan takarar shugaban ƙasa kenan, da kuma shi kansa Peter Obi, na cewa akwai haɗakar jam'iyya da za ku ganin cewa a tunkari zaɓen shekarar 2027. Ya gaskiya wannan lamarin yake? Gashi kuma wancan batu da ake na cewa APC ma tana kulle ƙofar.
Ta ka ji duka zancen, kowa yana abin nan. Wannan duk abin da muke yi a kai shine gode wa Allah. APC nan da ake magana, ba a ce ni ina neman in shiga APC ba. APC ne na zance ake cewa tana neman shiga. Amma ka ga ai mu ne muka kafa APC. Mu ne gwamnoni biyar a lokacin da muka shiga cikin ta. Mu ne a nan Kano muka fitar da ƙuri'ar da take ba a taɓa fitar da ƙuri'a a wata jiha ba a tarihin Najeriya, kusan miliyan 2 muka ba shugaban ƙasa. Amma wannan mutanen ana gamawa suka tafi suka je suka toshe ƙofa a Abuja. Kar in je, ina jin farkon shekara dai na shiga Bila, amma tun daga lokacin nan ba sake shiga ba. Kuma ba wai laifin wancan ba ne, wa'annan mutanen ne dai suke so duk yadda za a yi kada in je in ga shugaban ƙasa, kar in magana da wani, domin sun san inda gaskiya ƙarya ba inda za ta. Mu ba sauri muke ba harkar rayuwa, harkar siyasa. Haka muka haƙura shekara 3 da rabi. Nan ɗin ma sun zo sun toshe, an tare kwanar Ɗangora da makamai, in ya isa ya zo nan. An magana da police, an magana da SSS, an magana da kowa, har takardu an rubuta min kan zo. Amma ni ne sanata nake representing wannan cikin birni da kewayen ɗin. To wannan ma da aka zo, abin da suka tsara kenan, cewar kada mu shiga can. Haka ne, to a ci daɗi lafiya. Amma muka zo muka kafa jam'iyya ɗan lokaci ƙanƙani, kamar yadda APC take, PDP da ma wannan gidanmu ne aiko. Amma ta ƙarfi, kuna ganin maganar zonal chairman ɗin nan, ita ce ake ta rigima ai. Sau uku delegate suna zuwa Kaduna ana ƙin zaɓe, dole sai an ƙwace. Sau uku gwamnan lokacin na biya, zai biya duk delegates su tafi su Kaduna, amma dai a kan mu samu zonal vice chairman. Mu da muke cikin siyasa mun san kamar zuwan suna ne, jiha ce da national, a nan aiki yake. Amma ni ban kai darajar da zan samu zonal chairman ba. A gabana za su rinka cewa wai kawai duka jihohin nan kusan shida nan an rufe ƙofa su kai, saboda kowa ina ganin ba zan koma APC ba, su kuma sun kore ni, saboda haka sai in koma ƙauyen mu in je in sami wata bukka in shiga. Ai kaga da Allah ya duba zuciya. Saboda haka ni ka ji ana wannan maganar Atiku Abubakar, Peter Obi ko APC, mu dai mun ɗebo mun kamo 'yancin mu mun riƙe. Muna da daraja, muna da mutunci, muna da jama'a, mun ja Mutuncin mu mun tsaya. In ka zo ka ce za ka yi magana ko APC ko Atiku ya zo gidana, in na ga Atiku gidana ya zo gidana, ai ba ƙaramar magana ba ce. Sanda ya zo, su gwamnati a lokacin fushi suke. Wanda ya fara gaya ma ana fushi, na ce, ah, to yanzu Atiku ya ce za shi bila inda ake siyasa, za a hana shi ne? A ce ya iya zuwa saurare shi ko? Ni na zo gidana ya ce zai zo, kamar ɗan ni ɗin nan ya ce zai zo gidana, to ne matsala? Ya zo, amma wannan ma laifi ne. Haka aka yi ta propaganda da nufin cewar wannan gwamnatin ma sai an je an hana ni zuwa. Ni ba ban ce zan je ba, amma saboda ƙiyayya, saboda ganin in na je kamar zan tsinci wani abu. Kuma ni na sani ko lokacin da ake magana, Rabi za ka yi minista, Rabi za ka yi kaza, za ka yi kaza, ko shi shugaban ƙasa na gaya masa zan yi ne saboda in taimaka maka. 2003 na minister of defense, yanzu sai zan tafi minista of ina zan yi ko ne zan samu kuɗi? Ba sa cikin matsalar Rabiu Kwankwaso ko siyasarsa. Yayin da aka tara ko 'yan jaridar nan ma kuka yi wasa sai kun kawo wani abu, saboda za ku ga cewar aikin da ake ɗin yancin ku za a nemo. Ba wai lalle ku kawo min ba, ma kuka je inda ake jefa ƙuri'a kuka ba ni 2,000 na laifi? Ai kun kawo min kuɗi. In na zo na tara kuɗin, na zo gurin da zan ajiye ma, da yanzu ana shawagi a gurin, ya zama laifi.
Tukur.
Your Excellency, siyasar jihar Kano bata taɓa ɗumi ba da ta farfasa. Ana ganin cewa wai me yasa Kano ne siyasar nan tafi ɗumi, kuma wanda gida biyu ne fi ɗumi, da gidanka da kuma gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A naka ra'ayin, yaushe kake ganin za a kawo irin wannan siyasa ta cece kuce, wanda ko bayan an gama zaɓe abin baya tafiya, sai a ta yin sa har wani zaɓen kuma?
Fiye da abin da ne masa. In ka duba tarihi tun da muka taso, duk wani abin da zai rubuta na siyasa, in ba wannan ciyaman ɗin na fate ba, ina da alaƙa da ni. Kuma je ka yi ne, ba faskare ne sai kai ko kai gwanin ta jarraba ka yi fasin ba. Sun wannan ciyaman ɗin, shi kuma ciyaman ɗin fandisho ne, ya hau kan fandishon na baya. To da haka yana da alaƙa. Kuma ne suka ɗauko rigimar, ina sani magana ce ta lokaci, lokaci ne kawai.